Wani takaitaccen bidiyo da wani matashi ya fito da shi ya tona asirin wannan matar da ake cewa Kaltume, wacce take ikirarin cewa ainihin wato Fulani 'yan ta'adda ne. Tun da jimawa Sheikh Musa Asadus Sunna, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, Malam Alfatihu dan gidan Malam Nasir Kabara da sauran malamai sun zara takobin yaƙar wannan mata tare da ƙoƙarin wayarwa da mutane kai cewa wannan mata ba musulma bace, ba magujiya ce, arniya ce take amfani da sunan musulmai domin ta yaɗa sharri a cikin al'umma. To yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala da ikon sa, wannan baiwa Allah, Allah ya matsa bakinta, ta fito ta tona kanta asiri, inda da kanta ta bayyana cewa ita ba musulma bace, inda ta ce ta rantse ta kuma rantsewa cewa ta kafirta. Shubha da take ƙoƙarin yaɗawa shine a daina yin sallama. Wannan wani makirci ne da wata propaganda wacce ta ɗauko daga wajen maƙiya addinin musulunci, daga cikin wato ko wasu daga cikin wato malaman kiristoci waɗanda suke bin gaba-gaba ta addinin musulunci suke rushewa. Mun san cewa addinin musulunci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa na rantsi da Allah ba za ku imani ba sai kun so juna, ko ba za ku so juna ba har sai wato ko kuma ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku imani ba sai kun so juna. Ba na nuna muku abin da in kun yi ba za ku so juna. Maza Allah ya ce afshu salama bainakum, ku ta sallama a tsakaninku, yaɗa sallama a tsakaninku. To kaga idan aka rushe sallama, kaga shikenan an rushe soyayya tsakanin musulmai, an kuma rushe imani, an lalatawa musulmi hanyar shiga aljanna. Wannan shine manufar wannan mata. Da haka ku ɗauki abin da take yi a matsayin wani abu mai sauƙi, babban al'amari ne, sharri ta ɗauko, ƙoƙarin rushe musulunci take yi tun daga jijiya. Shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya tsokaci game da rikicin kabilanci da ake ta ƙoƙarin yaɗawa a Najeriya. Abin fa ya fara tasirin da a yau akwai yankunan da Bafulatani ba zai shiga ba sai 'yan banga sun kashe shi. Akwai yankin da wato Bahaushe ba zai shiga ba, ko kai waye inda Bahaushe ne.
Haka zalika magana cewa an bawa karnuka jarirai da wasu labarai makamantan waɗannan.
Fulani za su kashe ka. Ta yaya aka yi wannan wutar ta yi ta ruruwa? Ta yaya za a kashe wannan wutar? Malam ya ba da shawarwari tare da yin tsokaci game da ita wannan mata, ta yadda ya ɗauko bidiyon wancan matashi wanda ya tona mata asiri gaba-gaba, yana mai sharhi tare da ƙarin bayani akai game da ba da shawara ga gwamnati da 'yan ƙasa game da hanyar da za a bi domin samun limana da aminci a ƙasar mu Najeriya, a kuma kawar da wannan jijjifi na ƙabilanci wanda ake ƙoƙarin cusawa a cikin al'ummar mu.
Abin da ya shafi harkar tsaro da ƙabilanci a wannan yankin namu. Wasu mutane suna fahimta, wasu mutane ba sa fahimta, amma wannan ɗabi'ar ta mutanenmu, sanda za ka ce musu ga bala'i ya taso, Allah ka nuna mana ran da mutanenmu za su cire wannan. A ce mutane in ka ce ga matsala ta taso ba sa yadda sai kowa ya ji a jikinsa sannan sai yadda. Wannan matsalan Allah ka cire mana ita. Ina ganin kusan shekara muka ɗauka muna waɗannan maganganu. Yankin nan an danno mana maganar ƙabilanci yanzu. Yanzu ɗazu wani ya turo min murya wajejen ƙauyen Maradu. Malamin addini ne yana nan garin. Ya faɗa min cewa matarsa ɗaya an je an ɗauki mahaifiyarsa. Ya lissafa min wasu ƙauyuka guda huɗu ko garuruwa guda huɗu. Wayannan garin an ji an ajiye 'yan sa kai. Yadda su 'yan sa kan suka yi yanki cewa duk in suka ga Bafulatani sai sun kashe. To su kuma Fulanin haka suka ɗauki cewa in suka ga wani mutum ya fito daga yankin, kowa ya sai sun kashe shi. Haka ake fama da wannan fitinar. Sunan sun riga sun yi matsayi, sun ce in dai sun ga Bafulatani, ba magana ba ne ta wai ɗan bindiga ne ko ba dai Bafulatani ba ne, to kashewa za su yi. Su kuma wayancan sun ja daga, in dai suka ganka da sun gane su Fulanin dajin cewa daga waɗannan ƙauyuka ka fito inda in sa kan suke, ko kai waye, ko ka yi laifi ko baka yi laifi ba, to hukuncin ka kisa. Tsakaninmu da Allah wannan abin ba fitina ba ne, ba bala'i ba ne. To yanzu irin wannan matsalar kuna ganin jami'an tsaro na iya magance ta ko sai malaman addini ne za su yi maganinta? Yanzu Malam Muhammad Awal wannan wanda yake zaune a America nan kwanan nan, ai kun ga ya shigo Najeriya. Wasu malamai sun gayyace shi, abin da fa suke so malaman Najeriya su amfana da shi a matsayinsa na wanda yake rayuwa a ƙasar Turai. Abinda suke fuskanta na ƙalubale na da'awa da abin da za a fa'idantu da shi ta fuskar da'awa, shine dalilin da yasa aka kira shi, shi da yake zaune a ƙasar Turai. Tunanin mutanenmu na Turai, yanzu kwanan nan na ga Barista Audu Bulama yana maganar guraren da ya je a Ingila. Yanzu nan gurin da zan zo sallar isha'i, In ja shafi 2 na Ƙur'ani ko 3. To ana gama sai kaga fuskokin mutane a masa wata wallah. Ya ce ya je gurare inda zai ga da sallah azhar da la'asar da magariba da isha'i a tsawaita sallah har asuba. Ya ce ko in an gama sallah kafin ka ga wani ya motsa da niyyar fita a masallaci sai an yi minti 4 5 kafin ka ga wani ya motsa. Ya ce duk inda ya daidai samu ana tsawaita sallah, kuma za ka ga mutane a gama sallah a natse, ba wanda za ka ga alamar damuwa a fuskarsa. Ya ce amma da yana dawowa Najeriya, ko Najeriya ya san wannan abun a guraren da ya sallah ba haka yake ba. Abun yana da canji. Su wannan shine wasu daga cikin matsalolin da ake fuskanta a irin waɗannan ainihin wato yankunan. To yanzu wannan matsalar yanzu da muka ɗauki lokaci muna ta magana a kanta, maganar abin da ya shafa waɗannan matsalolin da aka zo, shi Malam Muhammad yana ba da labari. Ku duba ku gani America fa da ƙarfin irin tanadin makamin da take da shi, da technology da komai, sun ga mutane na yin laifuffuka a kama su, a je a kulle su, a azabtar da su, a kashe na kashewa, amma wannan abin bai canza tunanin mutane ba. A ɗauko likitan ƙwaƙwale a zo su yi gwaje-gwajen da za a yi, amma nan bai canza komai. Da kansu sai suka buɗe cewa to abin da ya kamata a yi shine a ba malaman addini na kowane, sawa'un wannan Kirista ne, eh, to bari a jarraba malaman addinin Kirista su zo su tattauna da shi, watakila ko Allah zai sa tunaninsa ya canja daga yadda yake. Daga nan ne fa da aka buɗe masu Kiristanci da addinin Hindu da duk wata tsiya da Yahudawa da masu addinin Musulunci, aka buɗe ƙofa suka fara shigowa don tattaunawa da su. Sai aka gane babu addinin da yake da tasiri wajen canja mutane daga ɗabi'a mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau kamar addinin Musulunci. To in Amerika tana da irin wannan tunanin a cikin gida, ta fahimci cewa ga wata matsala a cikin gida amma ba abin da zai gyara ta sai an yi amfani da malaman wa. Kai kana nan ka ce dole sai an yaƙi. In yaƙi ke gyara matsalar, kai ko bindiga ba ka ƙerawa taka, komai jira kake. Hatta sojanka alaman ya ƙware ko daga cikin guraren da za a nuna yana da capacity shine a ce ya je ƙasa kaza ta Turai, ya je can yayi mai ya samu horo na to sun fahimci matsalar su daga ciki. Ɗaukan duk wani abu da shi na matakin ƙwarewa ba zai musu amfani ba sai sun haɗa da malaman wa. Wannan fa shine natijar da yanzu wannan abin da mutane su gani jihar Kaduna ta zauna lafiya, ba fa ƙarfin makami ba ne ya zaunar da jihar lafiya ba. Malaman addini aka yi da su, mutanen nan suka saurari malaman addinin har wannan sauƙin ya samu. To in haka ne ragowar matsalolin nan da ke faruwa a ƙasar nan da duk yankunan nan da ake rigima, dala mai dai sa ba za a amfani da malaman addini ba don kawo ƙarshen matsalar nan. Yanzu wannan fa shine tunanin mutanen da ke Turai, ba su da addini, amma sun fahimci cewa addini yana taka gudunmawa wajen canja ɗabi'ar mutane mara kyau zuwa. To sai mu anan, shi yasa kullum magana da Dr. Ahmad Gumi yace waɗannan mutanen na daji sai an shiga musu da addini, wallahi muna bayan sa alar ra'as wal ain. To yanzu abin mamaki, wasu abubuwan in naji mutane na tattauna sai in ta mamaki. Zan zo zan rufe da wani abu na ƙarshe. Yanzu wasu bayan Allah sai ka ji suna tattaunawa, sai a ce maka ai akwai bandit a daji, wani an kama shi ya mutu, sun ɗauki gasa sun jefa makare. Kwanan nan na ji wani yana ba da labari fa, babban mutum, yana cewa wai an wata mata an yi kidnapping ɗinta da ciki, ta haihu, ta haifi 'ya'yan biyu, wai waɗannan 'ya'yan an ɗauka an jefa makannuka sun cinye. Dala ba ku ji wannan labarin ba? Eh? Duk fa masu ba da labarin nan, na rantse da Allah ƙarya suke. Saboda dalili biyu ke sa mutum ya mu'amala da kare. Ko dai mafarauci ne, ko karen zai masa gadi. Ba haka ba ne? Dalala wanda suke riƙe da wa'annan makaman, idan wa'annan makaman ba su yi musu gadi sun tsare su ba, me kare zai musu?
Ni da nake maka wannan maganan ba wai fa labari ba fa. Galibin inda mutanen nan suke rayuwa, wasu guraren na taka na je, na rantse da Allah babu dabar da take da alaka da kare. Ballantana har wani ya mutu a ɗauki gawar shi a yi mai. A shi daga cikin siffar kare a koto nan asiri. Ko ya ji motsi mai zai fara yi? Wan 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 wan. To wayannan mutanen ne za su ajiye maka kare a daji ya zo yana musu wan wan wan. To amma sai ka ga mutum ya zo yana ba da labari irin waɗannan, ka ce ƙarya ne, a ce a'a ai goyon bayan 'yan ta'adda kake, ba goyon bayan su muke ba. Rashin sanin cewa ko sanin cewa abin da suke ba daidai ba ne, ai shi sa muke musu wa'azi mu ce su tuba. Kuma da bindigogin nasu da komai muke zuwa, suna kallon mu muna kallon su, mu faɗa musu mu ce ba daidai ba ne. Wani in ka dashi yanzu ka je, wanda bai saba ganin su ba, ran da ya gansu wani fitsari ma zai fara yi an duba. Eh? To mu muna zuwa mu faɗa masa, suna kallon mu ga mu ga su, mu ce ku ji tsoron Allah, wannan abin da kuke ba daidai ba ne, ɓanna ne. Ba shi da kyau, ifsadi ne, ɓanna ne a doron ƙasa. Amma ai mutane ko ba musulmai ba ne, Allah abin da ya ce mana wala yajrimannakum shan'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Duk wanda ke baka wannan labarin bai taɓa zuwa daji ya gaba da gaba da mutanen nan ya gansu ba. Kuma ka ruwaici wannan daga bakina ka ji ƙarya ne, duk daji babu wata daba da suke aje kare. Ballantana har mutum ya mutu su ɗauki karen su yi mai su wurga mai. To sannan bayan wannan, kada fa ka ɗauka wai gidajensu a daji a haɗe suke guri ɗaya. Wallahi a daji gidan kowa daban yake, ko katanga ba mai haɗawa da wani. Wannan a ƙurgumin daji ne, daji sai yadda hali, amma a dajin zaka gidan shi ne shi shi kaɗai, bai da alaƙa da wani gida. Wancan ma za ka ga gidan shi ne shi shi kaɗai, ba maganan makotaka, amma kuma sun san juna. In ɓannan za a yi, an san ina za a haɗu da lokacin da za a haɗu a je a ɓanna. In an watse kuma kowa kowa ya kama gaban shi, kowa gidan shi daban. Haka fa ake rayuwa a dajin ba. Shi yasa muka faɗa musu, muka ce musu idan waɗannan mutanen za su tuba, a yanzu ba muna nan muna ci ai sulhu ba, kana yaƙa kana cewa baka yadda ba. Da muke maganan a zo ai sulhun mutane na yanzu gwamnan Kaduna in an ɗauko maganan sulhun wani abin da ya kamata ya turo ya ce a zo a sami mai magana, shi da kansa yake bayani don ya kara abu. In kai baka fahimci muhimmancin abin ba, shi a matsayinsa na chief security na jiha shi ya fahimci wa. Saboda haka in an zo an tuntuɓe shi bai ma jiran wai mu sai mun zo mun yi bayani, shi da kansa a matsayinsa na chief security na jiha zai yi bayani ga halin da ake ciki. So ku fahimci a ƙasashen da aka samu ci gaba, ɗan ƙasa ya ɗauki makami ya kashe ɗan ƙasa ci baya ne ga ƙasar, ba ci gaba ba ne. Yanzu dan Allah sojojin da ke mutuwa da sunan yaƙin nan, da su da za su kashe wani lokaci da waɗanda suke kashe su, da Allah baƙi ne daga wata ƙasa ko ‘yan ƙasa ne? Dan Allah jami'an tsaron su kashe ‘yan ciki, su su kashe jami'an tsaron, tsakaninmu da Allah wannan ci gaba ne ga ƙasa ko ci baya ne? To me yasa mutane ba za su yi tunani ba? To daga ƙarshe wannan matar da ta ɗauki dogon lokaci ta ƙi bayyana, tana ta kira zuwa ga abin da ya shafi ƙabilanci. Mun faɗa muku, mun ce muku wuta ake so a kunna mana a yankin nan, mutane ba su yadda ba. To daga ƙarshe ta riga ta bayyana cewa ita fa ba ma musulma ba ce, amma mutane bari su saurari wannan su ji abin da take faɗa. Na san za a ji a haka.
To jama'a, yau shahararriyar 'yar ta'addan nan da ta karɓo kwangila daga hannun Inyamurai da Turawan Yamma, wato Kaltume Alum Baja Tami, akan dole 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 sai ta tarwatsa arewacin Najeriya ta hanyar haɗa faɗan ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Yau Allah ya tona asirinta. Yau zan tona muku asirinta ku ga biri har wutsiya. To yau ina gaya muku gurin yau Baja Tami ta baje. To jama'a, ba arewa sannan ya faɗa ba. Waka a bakin mai ita ai ta fi daɗi.
To ɗan uwa Hausawa, barkan mu dai a hokun, domin ina so in ce a hoku ɗin nan gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum.
To jama'a, Baja Tami ta ce mu Hausa.
Kun ji? Gafaran ku ne. To da ka kai Bahaushe ka daina cewa assalamu alaikum. In dai kai Bahaushe ne to assalamu alaikum ba taka bace. A me? A huwanku ko gafara? A huwanku ne ko gafaran ku?
To kaga in Hausa ce ta dame ka ba musulunci ba da shi yasa bayan sallah muna da gagarumar ba muhadara ba. Wataƙila malaman da za su shigo za mu yi amfani da su in sun shigo mu rarraba su masallatai masallatai, amma muna da gagarumar semina wacce malaman addini ta kunsa wanda za su fahimci wannan bala'in da ya taso mana na wannan wutar da ake rigima. Mu dama wallahi mun san akwai wasu a bayanta. To bari ku ji, wai kaji wai in kai wai dan Allah tsakanin gafaran ku ne da assalamu alaikum akwai ma bambanci ko babu? Eh, to ka gani
ka mu daina cewa salamu alaikum. To me za mu riƙa cewa yanzu, Bajatami?
Ku ta cewa gafaran kuɗi.
Me ka cewa gafaran kuɗi?
Bahaushe tun kafin addinai su zo duniya yake da sallama, gafaran kuɗi masu gida, sai a ce uba. Wannan harshe ne na Larabci, ba addini ba ce.
To Bajatami dai ta ce salamu alaikum ba addini ba ce. To sai kika ce me kuma, Bajatami?
To yau dai muna 4 ga watan 5 shekara ta 2025, suna na Kaltum Alin Bajitami, na zama kafira.
To Bajatami, yan uwa Hausawa.
Ina ganin ba ku ji abin da ta ce ba, bari mu ji.
Ga watan 5 shekara ne yan Jigawa, a Jigawa yar Kyawa, a Kyawa a Tsangayawa, a Tsangaya yar babban gida. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na zama kafira.
To Bajatami dai kin kafirce, to sai kuma me?
Musulunci wannan ne muke wa bore, muke kalubalanta, muke yaƙa. Ba za a cuce mu da musulunci ba.
Zaman cikin bar musulunci alin Bajatami, ya kike so Hausawa su yi?
Mu fara kashe Fulani da suke cikin gari, mu fara kashe malamansu, mu fara kashe 'yan siyasarsu, mu fara kashe 'yan siya da sayarwarsu, wallahi.
To yanzu Bajatami, tun da kin ce mu Hausawa mu ɗauki makami, me dalilin da kike so kowa ya ɗauki makami?
Duk duniya ta san ana yaƙi a kan ƙasar mu, mu yaƙi mu karɓi ƙasar mu. Abin kunya ne mu tsaya muna zancen addini. Kun ji dai addinin musulunci yadda gurguza 'yan Murtaniya. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan Bahaushe ya ji wannan magana bai nutsu ba, to ba zai nutsu ba har abada.
To jama'a, ba mu shakka kowa ya bi Bajatami ba, wacce take ikirarin kanta a matsayin shugabar Hausawa ta duniya. Amma dai ka sani, idan ka bi Bajatami, gashi dai abin da ta ce muku ta zama da kanta, ba mu muka ce ta zama ba, ita ce ta faɗa da kanta ta ce ta zama. Saboda haka idan za ka bi ta, ka san me kake bi, ka san waye limamin ka. Gashi dai Bajatami ta faɗa da bakinta ta ce ta zama, ta ce ta zama, ba Arewa sannan ya faɗa ba.
Kun ji natijar. Amma da ta tashi bayyana, da wani suna ta bayyana farko? Musulma. Wani lokaci ma za ka samu an yi lokutan da har ayoyin Ƙur'ani takan yi ƙoƙarin ta ja dawa da hadisai, amma wannan ƙa'idan na ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Allah bai sa ta bar duniya ba sai da ya matse ta yanzu ta ce ta zama kafira. Dama can kafira ce, ƴar kwangila ce. So ku fahimci duk wani abu yanzu mutanenmu da ke daji, bari mu faɗa muku ku ji. Kun ga wannan engagement ɗin kafin mu fara shi, akwai wasu daga cikin 'yan bindiga da ne magana da su, yadda ta faɗa ta ce ta zama kafira, shikenan kawai alal ra'as wal wanda ya ga zai bi ta yadda cewa addinin musulunci yaransa na Hausa ya fiye mai musulunci, sai je ya bi yaran. Mu dai ba wani abu da ya kai mana musulunci ballantana ma ya fi shi. Wannan ita ce aqidar mu, kuma akan ta za mu mutu in Allah ya yarda. Saboda haka da ita da duk wanda suke da hannu cikin wannan fitinar, idan za su shiryu Allah ka shiryar da su, in ba za su shiryu ba Allah ka shagaltar da su da wani abu wanda al'umma za ta zauna lafiya. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da ke yankunan nan namu a yanzu. A kunno wuta ta can da can da can, kaga tana ruwa, ka rasa sanin suwa yake kunno ta. To wasu maƙiyanmu ne waɗanda ba sa so yankin nan da al'umman nan su zauna lafiya. To Allah ka yi mana maganin irin waɗannan. Allah ka ci gaba da shaƙi mana su suna fitowa su yi aman abin da ke cikin cikin su. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da.